Kaɗai taimakonki. To nan ya kamata mu tsaya tunda na ga akwai tambayoyi da yawa ko? Kuma akwai wata tambaya da muka aji wanda na ce aka bani ita ko? To za mu fara da ita insha Allah. Ina ganin kamar tana ɗan ɗaukar dogon zango ita wannan tambaya. Mai tambaya tana cewa, assalamu alaikum malam, ina da tambaya. Malam, muna buƙatar a yi mana bayani akan wankan takaba a sunna irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu na cewa sai an sa mace takaba in mijinta ya mutu, kuma sai an hudda ta in za ta huta, sannan ba a wanka da to shi dai kisho ta rubuta koko kitso ne take so ta ce daga sati sai sati. Miye cikakken bayani? To wankan ta gaba dai ba mai sa wani, ba mai sa mace ta kaba, Allah ke sa ta. Daga an ce ya birkice, ya mutu, ya yi na 'yan duniya, ya halba arewa, to kin shiga ta kaba, kin shiga ta kaba kawai, ba wanda za a saki. Amma ni na san inda ana karatun Ƙur'ani da an gano haka. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan ko yatarabbasuna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Allah ya ce waɗanda suka rasu daga cikin ku maza, to matansu ya suka bar mata, to matansu su zamna wata 4 da kwana 10. To nan akwai magana cewa wani ya zo sa ta kaba, shi aka su zamna su yi ta kaba wata 4 da kwana 10, babu wani wanda zai zo sa mace ta kaba, babu. Daga ran da ya mutu, daga an ce ya mutu, daga nan mace ta shiga ta kaba, shikenan. To bari a rasa mai sa ki magani ba za ki ta kaba ba. Za ta yi ko ba za ta yi ba? Wannan wasu hanyoyi ne aka ɗauko. Mu matsalar mu aiki da jahilci. Na biyu kuma wasu suna neman abinci da wannan hanyar. Ya ce ai akwai sai an je wurin malam wane ya zo ya sa ta kaba, saboda haka ya sa ta kaba yana da tiya biyu ta tsaba, yana da kuɗi kaza, yana da kaza, za a mushi kaza, kuma duk sati sai ya zo ya yi mata kaza, kuma sai ya kawo mata yan laya ta rataya, kuma sai ya mata kaza, yana ta samun yan kuɗi ne da wayo a hankali a hankali. Tunda ana ta mutuwa, in an samu yan takaba 10, kaga duk sati yana da harka. Babu wanda ya sa shi, babu wanda ya sa shi kwata-kwata, babu aya, babu hadisi wadda manzon Allah ya taɓa yin tsugunne sa wata mace ta kaba, babu. Babu wani hadisi, babu wani labari, wani khabar kowane iri ne wanda wani sahabi ya zo ya tsugunne sa wata mace ta kaba, babu. Daga an ce mijin mace ya mutu, za ta zauna ne wata 4 da kwana 10. Shi ma wata 4 da kwana 10 in ba ta ɗauke da ciki. In tana ɗauke da ciki ba ta barin ta kaba sai da ta haihu. In cikin wata 1 ne sai ta yi wata 8 kenan. In wata 9 za ta yi, sannan tana nan tana ta kaba ta sai da ta haihu. In kuma tana da cikin wata 8, daga an ce mutum ya rasu tana da ciki, misali ne nake muku fa, aka ce wata 8, bayan wata guda sai ta haihu, shikenan ta gama ta kaba, shikenan sai a ɗarma mata armai da wani. Kuma kakku ta ku ta zaginta, di ba ka gani fa yaushe ne mijin na ya rasu dan jaraba ciyawa har ta yi arme. Allah ne ya ce ta yi, Allah ne ya ce ta yi. Zagin banza kike mata, zagin alhaki, ba wanda ya ce ta zauna maka ta yi. Kun san mu ai matsala gare mu, ga abin da Allah ya ce a yi kawai sai mu koma mai ta zargi. To wannan baya da kyau. To kun ji ita ta kaba. To ita ta kaba kuma abin da ba a so ta yi, daga radda aka ce mijinta ya mutu za ta komo gida ta zamna. Na farko dai babu zuwa garin marar lafiya, babu zuwa ta'aziyya, babu balle biki ko na suna ko na aure ko wata sabga, babu. Babu zuwa ganin gida, babu duk wa'innan gaba ɗaya. In larura ta kama wanda za a zuwa likita, wannan a iya zuwa likita a samo magani, shari'a ta yarda da wannan. Duk wa'innan babu su. Na biyu da kike nan zamana cikin gida, ba sa turare, babu shafa kwalli, babu lalle, babu kitso, tsadaddan kitso irin wanda ake na biki na sallah, duka babu shi, sai dai a miki kamu. Duka a cire yan kunnai, a cire sarƙa, kuma riga ba a sa irin wanda ake zuwa gidan biki da ita, sai ki sai mai muna fata ki kisa.
Shikenan kina nan cikin gida. Wannan shine abin da aka hana ma ta kaba ta yi. Sannan ta yi sallata daga tsaye ba daga zamna ba, kuma ta ga hitar rana, ta ga faɗuwar rana. Wannan duk al'ada ce ta zo da ita, wai ba a sallah daga tsaye, kuma ba a ganin faɗuwar rana, ba a ganin hitowar rana. Daga sahiya ta waye ta ce kalli yamma, ba ta ganin hitowar rana. Da rana ta kusa faɗuwa ta ce juya jibi gabas, ba ta ganin faɗuwar rana, ba ta ganin hitarta. Wadda duka al'ada ce. Sannan sai a ɗauko ‘yar buta da ɗan kujigi, ɗan kilingi, sai a bata ta riƙe. Wannan duka al'ada ce, babu ta. Dukkan su babu su a addini kwata-kwata. Ta yi sallah daga tsaye yanda ake sallah. Kuma an ce ba ta ɗumi da mutane, ba ta karɓar ta'aziyya. Wa ce za ta karɓa? Kuma in ba ta samu mai yi mata sanwa ba, ta hito ta yi sanwa da kanta, ta daka ma kanta hura, in kunu ne, in gumba ce, in huran wuta ce, ta ma kanta daka cikin gida, halan ne. Ta yi ma kanta tuwo, ta maɗiyanta tuwo cikin gida, halan ne. Abinda aka hana ta hita kawai. Halan ne ta yi duk wa'annan abubuwan. Kai ba shi kenan ba. In yau mijin da ya mutu yana da 'yar gona ta yi, to akwai hatsi, akwai wake, ba ta da kuɗin da za a yanke mata, ba ta da mai yanke mata, ba ta da wanda za a rore mata waken, to sai ta lallaba tana ta kaba ta rorike wakenta ta kawo gida. Sai ta lallaba tana ta kaba ta yanke ke hacinta ta kawo gida, in ba ta da mai mata, in ba ta da mai mata. In akwai mai yi ko akwai kuɗin da za a yi, to ta ba da kuɗi a yi mata, ko kuma wanda zai mata ya taimaka ya mata. Ina fata an gane. Akwai matar da ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mijinta ya rasu, ya bar gonar dabino, ta ce in na bar dabinon nan zai lalace. Annabi ce je ki girbi ke dabinanki. An gane ko? To wannan shine na yar takaba. Wannan a kiyaye shi. Kuma wannan ilimi ilimi ne wanda mata ya kamata su ce sun karance shi, dan ai koyo koyo ne. A yi mana, ai kake ga wancan an mutu an barta, ke ma wata rana sai ki ji an ce naki ya tafi. Haka nan ne. Ba a ma cika matan su ta bar mazan ba. A ce a wane ya matar shi ta rasu ya zama gwabro, yan kaɗan ne ake samu. Amma dai a ce mata wane mijin wance ya rasu, mijin su wance ya rasu, mijin ya yi yawa. Ga yaƙe-yaƙe, ga haɗari, ga waye, duk ga su nan. To a kiyaye, wannan shine abin da ake so ga yar takaba. Ina kyautar zaton dai wannan bayanin ya gamsar. Kuma ba mai hidda ki daga an ce an zo hita, yaushe kike cika wata 4 da kwana 10? Gobe kawai shikenan yake shirya gobe a nemo mai lalle, a nemo mai kitso, a sawo sabuni mai kyau mai kamshi, a samo turare, a samu matsi lahiyayye, a yi sabon ɗinki tas. Abinda aka hana ki sa, shikenan kin hita daga takaba. Ba shine aka hana ki ba. An hana ki sa lalle, an hana ki kitso, an hana ki sa kwalli, an hana ki wanka da sabuni mai kamshi, an hana ki kaza saboda mutuwar mijinki. Lokaci ya kare, sai ki komo ki kayanki. Shikenan, ba sai an tara mata ba, an yi zuga. Musa da muna ƙanana tara mata ake ana kishin korai. Ita wadda ke hita ana sai a kawo ɗan murhun ƙarhe, sai a kawo mata ɗan magurji, tana kingilin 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 har kwandare ana yi. Wannan duka al'ada ce, duka al'ada ce, musulunci bai zo da shi ba. Su uwayenmu da ke nan sun san da wannan magana na faɗi, amma duk wata ƙaramar mace bata san ana haka ba. Kwana ake dare ana yi. To Allah samu dace. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan mai tambaya ta farko ta ce, Assalamu alaikum. Ta ce, Malam, ni ce aka zo neman aure na, har an zo an yi magana za a yi baiko, wai sai wasu suka je suka ce mu mayu ne.
Wa alaikum assalam.
Malam, ina hukuncinsu?
A hukuncinsu? To su na daidai duk shaida ta duniya in ba a neme ka ba, in ka ba da ta ka saba ma Allah. Na biyu kuma ka ba da shaidar da ko gaban Allah aka tsaya ka iya kare kanka. Idan ka ce ma mutum maye, gaban Allah za ku tsaya. A za ku tsaya, babu abin da zai hana ku tsaya gaban Allah, babu shi. Kuma a ƙa'ida ta shari'a, ku kalla ma fa, A ƙa'idar shari'ar Nasara kwata-kwata babu shari'ar maita. Babu ta. Duk gargajiya ce da al'ada, amma babu ta. Mu abin da muka sani a musulunci kandun baka. Al'ain kuma wannan halitta ce. Shi Allah ne ke jarautar bawa da shi, ba sawowa yake kasuwa ba, ba shi ke yi ba da kanshi. Don abubuwa ne suka kasu suka rabu. Akwai wanda suke matsafa ne, akwai wanda suke kandun baka ne. Kandun baka kuma sahabbai ma akwai masu shi. Sahabbai tun da Allah ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sahabbai, daga wa'innan sahabban akwai bayan Allah da suka kai gare su har ƙasa ta naɗe. To cikinsu ma akwai masu kandun baka. Akwai wani sahabi, abin ne ya samu ne, na samu confusion cikin kwakwalwata, ban gane waye cikinsu ba, amma duka sahabban na riƙe sunayensu. Na karanta hadisin, na riƙe da karanta shi kuma ina bibiyar shi, amma yanzu abin ya na rikici. Me rikice wai? Wani daga cikinsu dai, ko Sahal dan Hunayf ko kuma abin nan Rabi'a bin Amir, su biyu ne. To guda ya shiga magewaya sai yana wanka, sai guda ya ce mashi, kawai ne wannan mai kyan ganin baya? Wallahi da aka ɗauko daga cikin banɗakin. Sahabbai ne aka ɗauko da shi, aka zo wurin manzon Allah aka aji. Manzon Allah ya ce, wa kuka shi yayi magana shi? Sai aka ce wani cikin su. Inda ban namanta wanne daga cikin su yayi magana, wanne aka yi magana akan shi, shine nake cewa ya rikice mun. Sai na sake duba hadisin. Sai aka ce wane ne, sai aka kiro shi. Da aka kiro shi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ka ga abin da ya burge ka, ka ce barakallahu fihi, ko ka ce tabarakallahu, to sai Allah ya kare wannan bakin naka ko idan naka daga wannan cutai wanda za ta samu wancan. Sannan sai Annabi ya ce mashi ya shiga ya wanke ke cikin mayafin shi, wurin inda ake kama ruwa, ya wanke ke, a tara ruwan ka a zubda ƙasa, ya wanke gaban alwala, ana tara ruwan ka a zubda ƙasa. Aka je aka yo, aka kawo, sai aka yayyafa ma shi wannan wanda ke kwance, kawai sai ya tashi. Wannan shine maganin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to ku kuma kowa in yana gudun wannan matsalar ta same shi, to ya dinga yi ma kanshi addu'a. Allahumma inni a'udhu bika, a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Mutum ya karanta uku da sa uku da maraice, to yayi ma kanshi maganin baki. Sannan kuma ɗiya ƙanana a dinga daho kawunan su ana musu haka. Annabi ke kama daho kan Hassan da Husaini yana cewa u'izu kuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Yana maganin wannan. In ɗiya mata ne sai ke ce u'izuki, in mace ce u'izuki bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Shike maganin duk wannan cutai. Wannan cuta ba cuta ce wadda dan adam ke sowa kasuwa ba, haka Allah yake halittar mutum da ita. Ko tsuntsu ya gani sama, in yayi dumin tsuntsun, sai tsuntsun ya faɗo ya mutu. To kuma akwai wanda su tsahi ne suke yi, suna jiji da kai da abinsu, ana ce mata maita. Su wannan ma masu wannan tsahin su kuri suke ji suke da abinsu, ba abin ɓoyo ba ne. Na taɓa zuwa wani waje, sai nan muka ratsa, wani yaro zai kai ni wani wuri, sai yake ce mini, kai me maza mu wuce ga unguwa? Na ce me yasa? Ce na ba gari duk unguwar mayuci. Su shi suke da kansu don kasu ɗauki reni. To amma akwai abubuwan da ake jefa ma mutane wanda a ƙa'ida ta shari'a ba a san su ba. Mu ba mu san maita ba a musulunci, ko ba gaskiya ba? Ni ban san ta ba, wanda kuma ya san ta a musulunci to shi ke bayani. Ni dai na san kandun baka kuma na san tsahi, amma maita ban san ta ba. To in ka zo ka zargi mutum da abu, za ka kutsa gaban Allah. In dai ka zargi mutum, mutum ya iya bakin shi. In ka zargi mutum da abu, to ka tabbatar da sai dai kun tsaya gaban Allah. Allah samu dace.
Wannan mai tambaya ta gaba ta ce, Assalamu alaikum malam, da fatan kun tashi lafiya. Ta ce malam, ya halatta budurwa ta dinga cin kuɗin samari da ba aurensu za ta yi ba, ya halatta?
Ya halatta mutum ta yi ta yaudara. Ko ba yaudara ba ce? Ko in ce yalla wayan wayo ne ake yi, shi ma so yake samu sa'a. A shi ma so yake samu sa'a. Ita kuma ji take tana cin banza. Kuma ba ta san cewa Bahaushe na cewa ba ai in baki na ci. Ku yi damun.
Hausa ce fa, in baki na ci
Jiki ya nuna ko?
ido kunya suke ji.
Ah.
Duk wanda ke ɗauka abin shi yana miƙa ma yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, in ya zo da buƙatar shi sai ka rasa yadda za ka ce ba ka iya. Haka ne ko ba haka ba ne? Ha? Yarinya ki hankali. Gada zare ci wallahi sai ki rubuta cikinta. Ba dai wanga ya baki ki amshe ba, wanga ya baki ki amshe ba ko gada zare ce sai ki rubuta cikinta. Kuma wanda duk ya kuskura, wanda duk ta kuskura aka riga aka zuba mata mutunci ya bi ta kenan haɗiyan ɗiyanta. Duk wanda ya santa sai ya ba da labarin ta ko ta tsufa. Ce wayan ba wasu wani bace in ya ce kayan arme ta ma sai da aka abin nan. Kayan tare muharin. Shi kenan ya zama miki alheri kenan? Ya zama miki alheri? Alheri kenan? Duk abin da zai baki wallahi ba zai hidda ki da wahala ba, kuma ba zai raba ki da talauci ba, ko ba zai raba uwayenki da talauci, kuma ƙaryar banza ce aka sa kai ciki. In ɗan wane ya sa sutura kaza, ki ma ki ce sai kin sa irin ta, ki kuma ɗiya talaka. Kayan sun yi ƙarhin uwayenku. Sutura da kuke sa ta yi ƙarhin uwayenku kuma kun ce sai kun sa ta. Ba dole ba ne ku yi ta cin kuɗin samari, su kuma suna nan suna kindaya ku. Ko ba haka ba ne? Ka tai daidai, kai ɗan talaka ne, ka tsaya matsayinka talaka. Mai dukiya kuma ya yi abin da yake so. In ana so, in za a sai jirgin sama, mutum ya sai jirgin sama, Allah ne ya ci da shi ya hau jirgin shi na sama, kai kuma hau kekenka. In ta sa sutura irin ta kaza, tana daidai ta sa, ke kuma sa irin taku ta talaka, sai ki gama lahiya. Man kun ce ƙarya ɗiyan abin da ɗiyan masu hali suka yi kuma sai kun yi, ya za a ku zauna lahiya? Yasa sai a ta ganin ki yau a ganki da wa'in, gobe a ganki da wa'in, jibi a ganki da wa'in, kuma babu aminci in an arme ki a ce kin tsaya nan akan na saurayin guda, sai kin ɗora waya da su a ɓoye. Munafukai. Na'am.
Sai wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce malam, wai aka ce ba a shiga da waya mai Alƙur'ani makewaya.
Waya ce? Ya waya ke akwai mai Ƙur'ani a magiwa? A ke akwai? Ai babu waya ma mai Ƙur'ani ciki. Na'ura ce kawai ciki. In an fasa ana ganin Ƙur'anin? Ana ganin shi? Ya ke cikin Ƙur'ani biki har da ce ko sura guda ba? To ke ma da an haramta miki shiga magewa. Ba a kunna waya tana karatun Ƙur'ani a shiga magewa da ita, dan karatun sauti ne yana fita ana jin shi. Kenan bai kamata a shiga magewa da shi ba. Amma dan wagga waya haka a matsayinta na waya, in tana da Ƙur'ani 1000 ciki, in dai ba buɗe yake ba, za a shiga da ita, dan babu Ƙur'anin ciki, kawai na'ura ce ta ba da hotunan. In an hwasa ciki ba a ganin sura. Yanzu misali, ai gashi nan, in na buɗa ba ga surorin ba ana gani, ba ga su ana gani ba. Kenan in zan shiga da shi cikin magewa na wulaƙanta Ƙur'ani tun da shi ne, ko ba haka ba ne? To sai na shiga da wannan, akwai Ƙur'ani cikinta, amma ba inda za a ganin Ƙur'anin ko an hwasa ta. A gane shi. Ko an caga ta an halausa ta ba a gane, sai dai a ta ganin ƙarhuna da robobi. Saboda haka kenan shi ba wannan, in dai haka take kashe da an shiga magewa ba laifi ne ba. Amma a buɗo fejin Ƙur'ani a shiga da shi cikin magewa wannan haramun ne. Ko kuma a sa sauti tana karatu a shiga magewa wannan haramun ne. Ina fata an gane. Na'am.
Wannan ta ce assalamu alaikum. Ta ce malam, aka ce ba a sa laya. Malam, ya halatta a rubuta aya Alƙur'ani a ɗinke a sa ga jiki?
To, dangane da abin da ya shahi laya, na farko dai abin da zan cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam dai bai taɓa darmawa, bai taɓa darmama wani ba. Amma ya taɓa ganin wani ya ɗarmama raƙumi laya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cire ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ganin wani da ita har ya ce da ka mutu da wannan da ka shiga wuta. To layoyi sai malamai suka kasa su kishi biyu. Akwai wanda ayar Qur'ani ce ake rubuta ana ɗumkewa ana ratayawa. Akwai wanda su kuma aikin bokaye ne. To wannan aikin bokaye kai tsaye shirka ne. Kun gane? Aikin boka kai tsaye shirka ne. Amma abin da ya shafi ayar Qur'ani shi ba shirka ba ne, sa shi haramun ne malamai suka ce, saboda me? Ko ina kana iya shiga da shi. Kin rubuta bismillah ko la haula wala quwwata illa billah, kin dalma ma danki ko kin dalma ma ɗayaki ko kin dalma ma kanki kuma kin shiga magewa da shi. Ba sunan Allah ba ne.
To shine abin da malamai suka yi magana akan shi, amma ba shirka ba ne. Shi ba shirka ba ne wanda ƙur'ani ne. Amma kuma cikin na malaman ma akwai na shirkai. Akwai hatimi da ake yi, ai wasu hatumma, ai wani kuri-kuri, ai wani kaza, ana so a ɗarme bakin wani mutum ko a jawo hankalin wata mace ko a yi kaza ko a yi kaza, sai ai wannan laya sai a ba da. To wannan shi ma shirka ne. Amma in dai ayi ƙur'ani ce zalla, ba shirka ba ne. Sai dai haramun ne kamar yadda malamai suka ci. Ina fata an gane. To mu dai ba za mu ɗarmawa ba, tunda muna ganin addu'o'in da annabi ya ba mu sun ishe mu. Kuma har mun kaiwar haka kuma muna cikin wannan tsaron, ai kaga sai mu ida haka insha Allah. Babu da tashin hankali ko guda. Na'am.
Wannan ta ce.
Kuma da.